Su kansu gwamnatin jihar Kano in suka saurara sun san su ne za su yi koyi da Sanata Barau. Su waɗanda suka ɗiba waɗanda za su je su yi digiri na biyu, ana kwas ɗin nan a Kano, duk kwas ɗin da aka tura ƙasar waje akwai shi a Kano. Shi kuma kwas ɗin da ya tura a yi babu shi a Najeriya kakaf. Mutum ɗai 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 70 aka tura ƙasashe daban-daban. Ya ce za a ci gaba da kuma tantance wasu ɗaliban waɗanda za su ci gaba da tafiya. Muna ƙara kira Abba, kai koyi da Barau Jibrin, ka zo ka ci gaba da kai ma aikace-aikace yadda al'umma za su koma lungu da saƙo zancen Sanata Barau Jibrin ake, kai ma a riƙa zancen ka, shugaba ne, muna so da a taimaki al'umma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To farko a wani abun farin ciki ne da na dinga yi wa al'ummar jihar Kano albishir cewa mai girma Sanata Barau Jibrin ya kira 'yan jihar Kano matasa masu digiri na farko su shiga wato ɓangaren sa na WhatsApp ko kuma na Gmail ɗinsa, su cike abubuwan da ya kamata. Za a tura matasa su je su yi karatu a ƙasar waje, kuma karatun da za a tura su su je su yi digiri ne na biyu. Digiri na biyu kuma ɓangaren karatun da babu shi kakaf a faɗin Najeriya sai a ƙasashen waje. Shi yasa mai girma Barau Jibrin ya yi wannan tsari, ba zancen jama'iyya, ba zancen NNPP, ba zancen APC, ba zancen PDP, ba zancen PRP, ba zancen LP. Ya ce duk ɗan jihar Kano wanda ya kai matakin abubuwan da ake buƙata, ya cika ƙa'ida, to za a ɗauke shi. Shi yasa ma bai yi amfani da siyasar cewar wane kawo wane, wane kawo ɗanka, wane kawo ƙananka, wane kawo ƙan, a'a, 'yan jihar Kano. Wannan abu ne abun farin ciki, abin da ya kamata a yaba masa. To jiya mai girma Sanata Barau an tattara waɗannan ɗaliban, bacin an gama yi musu komai, yanzu za su kama hanya su tafi wannan ƙasashe na ƙetare domin su je su samo wannan ilimin, ilimin da babu shi a faɗin Najeriya.
An ji al'ummar jihar Kano na tsagen Kwankwasiya suna murna da wannan abu da aka zo da shi, duba da cewa kuma kun yi koyin irin sunnar da suka ɗabbaƙa a jihar Kano na ɗibar ɗalibai a kai su wasu ƙasashen domin su je su samu gogewa da a wani ɓangare na daban. Kenan kuma hakan ta tabbata kenan kun mubaya'a da wannan tsari da suka zo da shi.
To ai in ka fahimci abin da nake faɗa, su kansu gwamnatin jihar Kano in suka saurara sun san su ne za su yi koyi da Sanata Barau. Domin yawwa, ai ka tsaya in baka amsa. Su waɗanda suka ɗiba waɗanda za su je su yi digiri na biyu, ana kwas ɗin nan a Kano, duk kwas ɗin da aka tura ƙasar waje akwai shi a Kano. Za ka iya yin karatun a Kano, saurara ka ji. Shi kuma kwas ɗin da ya tura a yi babu shi a Najeriya kakaf. Domin gwara ma ka raya wato jiharka, ka raya ƙasarka, domin ilimin akwai shi. Ba a ce abu ne mara kyau ba, abu ne mai kyau suka yi, amma ina so ka gane bambancin. Su ne za su yi koyi da Sanata Barau, domin Sanata Barau shi ne ya ƙirƙiro wato duk wani abun nan, ilimin saƙago, wanda ilimummukan nan babu su kwata-kwata inda za ka koyi su kaka faɗin Najeriya sai ka tafi ƙasar waje.
Su ma suna haka shi yasa suka zaɓi ƙwararru jajirtattu wanda suke da shaida ta
Saboda shine ai in ka fahimce
ni, aka fita da su ne saboda su je su samu ƙwarewar da in sun da za su
To ka fahimci kokowar abin da nake so in gaya maka kafin kai tambaya. Su karatun da za su yi ana yin shi a Kano, ana yin shi a ABU Zaria, ana yin shi a BUK, ana yin shi a Northwest. Wannan kuma wanda Barau ya tura ba a yin shi a kowace jami'a da ke faɗin Najeriya. To ka koma ba kenan, musu kake so ka yi. Ana yin bayani na gaskiya, ka ƙyale su su zo su yi bayani abin da ya dace. Kuma abin da zai ƙara burge ka a kai shine, wato da aka zo wajen taron nan, mai girma Sanata Barau a gidauniyarsa ya fito da tsarin nan, baya buƙatar sisin kwabon kowa, amma in ka yi abin alheri al'umma sai su taya ka. Shi yasa ake so ka gina alheri. Yana faɗar bayani a gidauniyar Barau I Jibrin Maliya, Ita ta ɗauki wannan nauyi, ba ta buƙatar kwabo daga iyayen yara da wasu. Allah da ikonsa, a take akwai Sanata 'Yan Dutse da Katsina cikin sanatocin da suka halarci wannan, take miƙe ya ce ya ba wa waɗannan ɗalibai tallafin naira miliyan 10. Yana faɗar haka, akwai Muwaffaq ɗan kasuwan nan shahararre, shi ma ya buɗe ya ce ya ba wa waɗannan ɗalibai tallafin naira miliyan 3 take. Yana yin haka, a'a, sai ga wato Shehu Isa Direba, shi ma ɗan siyasan nan, sai ya ce ya ba da 500,000. A'a, sai mu ma ma'aikata da muke aiki a ƙarƙashin Sanata Barau Jibrin muka miƙe, mu ma muka yi kyautar naira miliyan 1. Ana haka sai ga Yohanasu Buba, tsohuwar woman leader ta PDP kuma zonal woman leader ta APC tsohuwa, ita ma ta miƙe ta ce a'a, ni ma a ƙarƙashin kamfanina na Nasiriya Furnitures na ba da naira miliyan 1. Kai take sai ga mutane suka yi ta ba da kuɗi. Ibrahim Rabi'u Tahir, shi ma matashin nan, shi ma ya ce na ba da 500,000. Ka fahimta? Sai former Speaker Cidari, shi ma daga Ɗanbatta Makoɗa, wanda ɗan majalisa ne na tarayya, ya ce shi ma ya ba da naira miliyan 1. To abin da ya fi burge ni a ciki, idan former Speaker ya bayar, a'a, mu da muke aiki da Barau mun bayar, a'a, Shehu Isa Direba ya bayar, a'a, wannan sanata daga Katsina ya bayar. Abin sha'awa, wato Muwaffaq, shi Muwaffaq ɗin nan ɗan kasuwa ne, kuma in na gaya maka tiritirin da ya dinga yi a harkar APC, musamman a harkar Gawuna Garo, ko shi bai san adadin miliyan 100 nawa ya kashe a harkar ba, domin duk taron da za a yi a municipal sai ya take zai miƙe, na ba da miliyan 5, na ba da miliyan 10, na ba da miliyan 2, na ba da. To Muwaffaq ba magana ake ta iya municipal ba, Dala, wato Fage, ka fahimta, Kumbotso, Ungwaggo, Nasarawa, Tarauni, shi kaɗai sai ya girgiza wannan ɓangaren. Ɗan kasuwa ne mai zuciya, mai ƙaunar jam'iyyar APC, mai son jam'iyyar APC, mai son jam'iyyar APC. Duk abin na alheri in ka gan shi a sahun gaba, za ga yana rawar jiki ya bada gudunmuwa. Saboda haka Muwaffaq, muna ƙara godiya, Allah ya ƙara yalwata arzikinka, yadda kake ƙaunar jam'iyyar APC, yadda kake son jam'iyyar APC ta dawo ta ci gaba da ƙanshinta na ɗan goma wajen wato taimakawa al'umma. Kuma ƙalubale da zan yi wa jam'iyyu, musamman jam'iyyar da take da gwamnati, Sanata Barau Jibrin ya lashi wato takobi, ya kuma yi wa al'umma albishir na cewar jihar Kano shi yanzu daga yanzu ya mai da hankalinsa akan jihar Kano baki ɗaya, domin kwanan nan zai ci gaba da wato harkar taimakawa al'umma ta ko'ina. Su kansu waɗannan ɗaliban, wato an ce bayan 70 ɗin nan da ya tura, mutum ɗai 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 70 aka tura ƙasashe daban-daban, ya ce za a ci gaba da kuma tantance wasu ɗaliban waɗanda za su ci gaba da tafiya. Kuma babu, na gaya maka tun farko, ba zancen wane ɗan wane ne, wane ɗan caucus ne, wane a'a, babu jama'iyya. To Sanata Barau yanzu burinsa ya ce ya waiwayo jihar Kano. Duk wata jama'iyya da kake, ka zo, ƙofa a buɗe take, harkar ilimi, harkar abin da za a ci. Ai kaga ai an ƙaddamar ma da abin da wato kwamitin nan da shugaban ƙasa ya duba ya ga babu wanda zai iya sauke nauyi irin Sanata Barau, shine yake ta ƙoƙari akan harkar al'umma. A nan ma shugaban ƙasa ya ce babu jama'iyya. Ai da za a ƙaddamar da kwamitin, baka ga har da su Kawu Sumaila ba?
Wai magana ake yi na jam'iyyar ku ta shiga ta fita, al'ummar jihar Kano suna, gwamnatin jihar Kano tana raba abinci, tana rabawa talakawa suna samu, amma kun shiga kun fita, kuna neman ku karɓe abin ya dawo hannunku a ci gaba da yi daga buse tukunya.
A ina take rabawa? Bayan nan Gwamnan, to gwamnan da kai da gwamnan waye ya fi gaskiya kenan?
Jihar Kano.
Gwamnan ma da yake jagorantar abun ya fito ya ce babu amana, ya rasa inda zai sa amana. Shugaban ƙasa ya ce to tun da kayan abincin nan Yau a ce an gansu a wani shago, gobe a ce an gansu a wani kanti, jibi a ce an gansu a wata makaranta, gata a ce an gansu a wata kasuwa. Tunda abincin nan ya kasa zuwa hannun wato ainihin waɗanda ake da buƙatar su amfana da shi, na miƙa kwamiti ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin. Ka tafi Sanata Barau, a je a raba abincin nan local government 44, mazaɓa 480 da ya ce duka kowace mazaɓa a kai kayan abincin nan, kuma an aje ƙwarya a gurbinta, domin kwamitocin 'yan kwamitin kaɗai za a kalla. Baffa Babba Ɗan Agundi yana ciki, ka fahimta? Minista Abdullahi Tijjani Gwarzo yana ciki, Minista Mariya Bunkure tana ciki, Abdurrahman Sanata Kawu Sumaila yana ciki, Kabiru Alhassan Rurum yana ciki, shugaban PDP yana ciki, shugaban APC Abdullahi Abbas yana ciki, shugaban NNPP yana ciki. Wannan kawai kasan an zo da adalci, kuma an nuna Kano ce wato a gaban shugaban ƙasa, yana so mutane su samu sauƙi, a kyautata musu. Saboda haka shi Barau Jibrin
Tsare-tsaren da kuke magana, irin dai tsarin baya da kuka yi aka ga cewa ba daidai aka tafi irinsa za ku dawo da shi. Sannan kuma zancen da kake na an gani a can, an gani a can, duk suna ganin wannan rufa-rufa ku ce kawai.
To rufa-rufa kai, dan Allah zan tambaye ka, a ina ake samun abincin na gwamnatin jihar Kano? Mutane suna sauraron ka, suna ganin ka, gaya mana waje ɗaya inda mutane za su je yanzu su samu wannan abincin. Ni yanzu na ce a tuntuɓi Baffa Babba Ɗan Agundi, na ce a tuntuɓi Hashimu Suleiman Dungura, na ce a tuntuɓi Kabiru Alhassan Rurum, na ce a tuntuɓi Abdullahi Tijjani Gwarzo, na ce a tuntuɓi Mariya Bunkure, na ce a tuntuɓi duk waɗannan 'yan kwamitin zuwa Barau da makarrabansa za su gaya maka. Na ce kuma a tuntuɓi local government, shugabanci na local government 44 da mazaɓa sama da 400, duk wanda ka tuntuɓa zai ce maka ga ya ga abinci. Kai ba ni misali guri ɗaya inda za a je a samu wannan abincin. Ba magana muke ta musu ba, kuma ba cewa muka yi dan ma mun yadda mu da su, mu ko su abu ɗaya ne, mu da su 'yan uwan juna ne, duk tafiya ɗaya ce, 'yan siyasa ɗaya ne. Shi ya sa ma muka ce, ka fahimta, a haɗa kowa da kowa. Shugaban ƙasa sai da ya jinjina kowa, ya yadda da amincinsa, aka saka shi a kwamiti. Saboda haka alhamdulillahi, jihar Kano albishir ya ƙara dannowa mai kyau. Sanata Barau Jibrin ya waiwayo, yanzu gashi ya fara samun mataimaka waɗanda arzikin da Allah ya ba su da kasuwa. Muwaffaq dama kullum aikinsa kenan, ya raba dafaffe, shi ma ya raba ɗanye. To gashi dama in ka ajiye ƙwarya a gurbinta, al'umma ai za su yi ta ko zakka ka ce ga ta za ka bayar, wasu sai su kawo su ce mu ma a bayar. Ko gidauniya ka fitar ta tallafa al'umma, wasu sai su ce mun bawa gidauniya. Gashi wasu sun tallafa wa gidauniya saboda a taimaki al'ummar jihar Kano. Saboda haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano ta yi koyi da abin da Sanata Barau yake, kamar yadda ta yi koyi da shi a baya, yana karɓar 'yan jam'iyyar Kwankwasiya, yana ba su motoci, yana ba su gidaje, yana ba su abinci, yana ba su kuɗaɗe don tallafawa saboda sun shiga halin la ilaha ulayi. Shi ma Abba ya koya, yanzu za ka ga yana ba da motoci, yana ba da kuɗaɗe, yana ba da babura. To wannan ma ya koyi da shi, a ɗebi ɗalibai a kai su su je su yo ilimin da babu irinsa. Ai kaga na faɗi na Barau, na faɗi na Abba, me kake so? Mu adawa muke yi mai tsafta, adawa muke ta duk wanda ya aikin alheri. Gobe idan Abba ya wasu abubuwa na farin ciki wanda suka taɓa al'umma, sai ka ji ni na zo rediyo na tsugunna na ce Abba guri kaza ka yi daidai, Allah ya biya ka. Saboda haka mu abin da yake gaban mu al'umma, yanayin da ake ciki, aka shiga halin la ilaha ula'i a Najeriya, duk wanda zai kawo ɗauki ya taimaki al'umma, wallahi muna maraba da shi, kuma muna masa godiya, kuma muna masa addu'a, kuma muna ƙarfafa masa gwiwa. Barau Jibrin, muna ƙara kira, Abba kai koyi da Barau Jibrin, ka zo ka ci gaba da kai ma aikace-aikace yadda al'umma za su koma lungu da saƙo zancen Sanata Barau Jibrin ake, kai ma a riƙa zancen ka, shugaba ne, muna so da a taimaki al'umma.